Ta ina ne za mu fara bayanin wace ce Sayyida Zainab saboda girman matsayinta da darajojinta? Kakanta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mahaifinta shine Aliyu bin Abi Talib alaihi salam. Mahaifiyarta ita ce Sayyida Fatimatu Zahra, shugaban matan aljanna. ‘Yan uwanta su ne Alhassan da kuma Alhusaini, shugabannin samarin gidan aljanna, da kuma Abbas alaihi salam da Ibn Hanafiya da sauransu. An haifi Sayyida Zainab shekara ta 5 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa Madina. Sayyida Zainab ta auri ɗan aminta Abdullahi bin Ja'far, sun haifi 'ya'ya 5. Na farkonsu akwai Muhammad, akwai Aunu. Waɗannan guda biyun sun yi shahada tare da Imamu Husaini alaihi salam a filin Karbala. Sannan akwai Aliyu, akwai Abbas, akwai kuma ta biyar ɗinsu ita ce Ummul Kulthum. Sayyida Zainab ta bar duniya a 15 ga watan Rajab bayan hijiran manzan Allah a shekara ta 62, a wata ruwayar shekara ta 65. Sayyida Zainab alaihassalam tana da girman matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kaɗai ya ishe ka. Mala'ika Jibrilu amintaccen Allah shi ne wanda ya zo da sunan da aka sanya mata daga wajen Allah. A lokacin da aka haife ta, mahaifiyarta ta zo wurin Imam Ali alaihi salam ta ce, ka sanya ma wannan abin haihuwar suna. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce mata, ni ba zan gabaci manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Manzan Allah shi ya fi cancanta ya sanya mata suna. A lokacin manzan Allah ya yi ƙaramar tafiya. Bayan ya dawo, Imam Ali alaihi salam ya ɗauke ta ya kai wa manzan Allah, ya ce, ya Rasulallahi, a sanya mata suna. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ni ba zan gabaci Ubangiji na ba a wajen raɗa mata suna. A nan take sai ga mala'ika Jibril ya sauko ya ce, ka sanya mata suna Zainab. Allah ne da kansa ya zaɓan mata wannan suna. Bayan nan kuma sai mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labari irin bala'o'i da masifofi da za ta shiga Sayyida Zainab. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi kuka. Thumma qal, sannan ya ce, man baka ala masa'ibi hazihi bint, duk wanda ya yi kuka akan masifu na wannan yarinya, kana kaman baka ala akhawaiha al-Hasan wal Husayn, ya kasance kaman ya yi kuka ne ga 'yan uwanta Hassan da Husaini. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ranar haihuwarki da ranar da kika yi wafati da ranar da za ki tashi a gobe alkiyama.